بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ثم أما بعد. يومنا ranar Talata, 16 ga watan Zulhijja, shekara ta 1447 yanar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga barin garin Makka komawa garin Madina, wanda ya daidai da 2 ga wata na shidda, shekara ta 2026 ar miladi. Tafiyar matin Alkur'ani mai girma, muna cikin Suratul Nur, wanda darasin da ya gabata mun tsaya ƙarshen aya ta 57. Yau kuma tare taimakon Allah za mu tashi kan aya ta 58, inda Allah Maɗaukakin sarki zai gaya mana wasu hukunce-hukunce daga nan har zuwa ƙarshen surar. Allah ba mu damar faɗin daidai, kuma Allah ba mu damar aikata abin da za mu ji. Malami, Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا ليستأذنكم الذين ملكت أيمانكم والذين لم يبلغوا الحلم منكم ثلاث مرات من قبل صلاة الفجر وحين تضعون ثيابكم من الظهيرة ومن بعد صلاة العشاء، ثلاث عورات لكم، ليس عليكم ولا عليهم جناح بعدهن، طوافون عليكم بعضكم على بعض، كذلك يبين الله لكم الآيات، والله عليم حكيم. وإذا بلغ الأطفال منكم الحلم فليستأذنوا كما استأذن الذين من قبلهم، كذلك يبين الله لكم آياته، والله عليم حكيم. والقواعد من النساء اللاتي لا يرجون نكاحا فليس عليهن جناح أن يضعن ثيابهن، فليس عليهن جناح أن يضعن ثيابهن غير متبرجات بزينة، وأن يستعففن خير لهن، والله سميع عليم.
Allah Maɗaukakin sarki ce: ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku wanda kai imani, liyasta'dhinkum alladhina malakat aymanukum wallazina lam yablughul hulma minkum thalath marrat. Allah ya ce bayinku da yaran da basu kai ba yin mahalki, yaran da basu balaga ba, Allah ce in za su shiga wajen ku, ya ku muminai, su nemi izini a lokaci guda uku. Wanda Allah ya gaya mana hukuncin yara dangane ga shiga gida, hukunci uku gare su. Akwai yaran da kowane lokaci za su iya shiga gida ba tare da sai an musu izini ba. Su ne yara ƙanana wanda ba su ma san menene ba al'aura. Su kowane lokaci an ba su da ba sai sun nemi izini ba. To yanzu a nan zai gaya mana na biyu. Na biyu su ne yaran da ba su balaga ba amma sun warware. To su ne aka ce yanzu su nemi izini in za su gidanku sau uku, lokaci guda uku. Sannan kuma in sun balaga, a kuma in za su gidanka, ko da ɗanka ne, sai ya nemi izini. To anan Allah ce ya ayyuhal ladina amanu, domin ita wannan ayar, wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika wani yaro bawa na Ansar wanda ana ce mishi Mudlash, ya aika shi wajen Umar bin Khattab. Kawai da ya je, da ya kyarkyar ƙofar, kawai sai ya fada. Yana fada, Umar sai farka da rana, ya zamana garin ya zabura da zai yi har ya zamanto sutura ta ɗan ya ce kaɗan. A lokacin ta kai ya ce ina ma a ce Allah ya sabko aya Da 'ya'yanmu da mahaifa da masu mana bararuwanmu a hana su shiga wajen mu a wasu lokuta. Sai kawai kan yaje gurin annabi tun har Allah ya sabko me?
Wannan
Ya sabko wannan ayar. Yace ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda kai imani, liyasta'dhinkum, su nemi izininku. Su wane? Alladhina malakat aymanukum, bayin da masu muku bararuwanku, yan boyi, masu muku aiki, su nemi izininku. Wallazina lam yablughul hulum, da yaran da basu kai bayin maholki, yaran da basu balaga ba. Daga cikin ku salasu mara su uku. Kaga yadda musulunci, kaga suna yara ƙanana an ce ba sai sun nemi izini. Da suka fara wayo sai aka ce to ku fara training kwana wuni uku, mai lokaci uku a wuni, dan su saba. Dan suna balaga ca za to ko gidanku ne zaka shiga sai ka nemi izini. Shari'a ba ta abu kai tsaye, sai ta fara mai koya maka da kaɗan kaɗan. Wani lokaci ne guda uku? Allah ce min qabli salatin fajri, kahin sallar asubahi, lokacin da mutum ya hudda kayan shi ya sa kayan barci. To aka ce ko da baranka ne, ko da bawanka ne, ko da yaro ne, in ya warware, to in zai shiga wajen kai ne mai izini. Ɗaya kenan. Na biyu, wa hina tad'una thiyabakum min az-zahirati, yayin da kuke hudda kayan ku za ku yi barcin rana, za ku huta da rana. To shi ma lokacin zafi ne, tana za ka hudda kayanka. To aka ce in za su shiga wajen ka su nemi me? Su nemi izini. Na uku, wa min ba'di salatil isha, da bayan sallar isha. Saboda diya wannan lokaci da mutum ya je ya koma gida na son hutu. To wa'annan lokutan guda uku aka ce wa'annan in za su shiga wajen ku to su nemi izini. Bi ma'ana a san da za su shiga dan ka shirya. Sai Allah ya ce salatu auratin lakum. Allah ya ce lokaci guda uku na al'aurar ku ne wannan guda uku, kafin sallar asubahi, da rana lokacin da kake kailula barci rana, sannan bayan sallar isha'i. Yara in za su shiga wajen ku to su nemi me? Su nemi izini. Sai Allah ce laisa alaikum wala alaihim junahun ba'dahunna. Ba ku da laifi kuma su ma ba su da laifi bayan wannan lokutan guda uku. Bi ma'ana in dai ba kahin sallar asubahi ba ne, in dai ba da rana ba ne, in dai ba bayan sallar isha'i ba ne, to ba laifi ko lokaci sai shiga gida su fita ba sai da izini ba. Sai Allah ce me yasa? Domin dawafuna ne alaikum, domin su masu shigi da fici ne, masu kai kawo ne a tsakaninku, su suke muku aiki. Ka aike shi je kama kaza, in ya dawo har sai ya nemi izini. Daga ya ka wannan kin har ka aike shi. Allah ce in dai masu kai kawo ne, to yanzu wannan lokacin guda uku ne aka ce sai sun nemi izini a wajen ku kayan su shiga. Sai Allah ce tawafuna ne alaikum, su masu kai kawo ne a tsakaninku, ba'dukum ala ba'd, sharan ku tare ke da shari. Sai Allah ta kazalika yubayyana lakum al-ayati, kamar haka ne Allah yake bayyana mana hukunce hukunci. Komai Allah bai bari ba, komai Allah ya bayyana mana, ba dan komai ba yace maka wallahu alimun, Allah masani daga komai, hakimun, Allah mai hikima ne. To yanzu sai to yanzu yara ɗazu mun ce so uku za su nemi izini, to yanzu sun balaga, sun kai shekara 15. To Allah ce a'a, to kuma su ma shikenan yanzu gida za a samu shamaki, ko da gidanku ne, ko da mahaifanka ne, to Allah ce in za ka shiga nemi izini. Kun ga wani abin duk ya koma ƙauyenci yanzu, ba yi shi kawai kowa faɗawa yake. Ka ga yadda shari'a ta tsara mana komai ma, ta ce hatta yaro mataki uku gare shi, su akwai lokacin da su uku zai nemi izini, shine in yayi wayo bai balaga ba. In ya balaga aka to shine Allah zai gama da hukunci ta wa iza balagal atfalu minkumul huluma. Idan yaran ku sun kai matsayin mulki, idan yara sun balaga, to falyasta'zinu, su ma in za su shiga gida to su nemi izini, kamar ta'azana alladhina min qablihim, kaman yanda na gabanin su ma sai suka nemi, yayin su ma sai suka nemi izini. Sai Allah ya ce kazalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi, kamar haka ne Allah yake bayyana mana hukunce hukuncen shi. Wallahu alimun Hakim, Allah masani ne, duk abin da Allah ya sharanta muku ya san me yasa sharanta muku.
Gaskiya ne.
Hakimun, Allah mai hikima ne, ya san me yasa ce akwai lokaci kaza a tsare yaro, akwai lokaci kaza a koyawa yaro kaza. Allah yana da hikima, duk abin da ya ce ni akwai hikima a cikin shi. Sai Allah ya ce kuma hukunci na uku, wal qawaidu minan nisa'i, da mata tsafi zamnannu wanda sun wasa al'ada, sun wasa aihuwa, kuma mai allati la yarjuna nikaha, yanzu ba a tsammani za su yi arme, shikenan tsuha ya kama su. To su wannan falaisa alaihinna junahun, Allah ce babu laifi a kansu an yabda'ana thiyabahunna, sa iya aje tufafinsu.
Wani babban hijabi, wani kaza. Allah ce ta tsohuwa ba sai ta yi ba. Allah ya ɗauki mata wannan rangwame, wannan nauyin. Allah ce su tsaifi wanda yanzu ba ma tunanin su yi arme, sun ƙare aihuwa, to Allah ce an musu rangwame an yadda da thiyabahunna, sa iya sabke manyan kayansu, amma duk da gaira mutabarijatin bizina, sai dai kar su bayyana tsadan da bai kamata ba wani ya gani, sai me? Sai muharramansu. Sai Allah ce amma duk da haka wa an yasta'fifna khairul lahun, su kame kansu su zamna da manyan kayansu shi yafi musu alkhairi. Wancan rangwame ne aka ba su, amma Allah ya ce abin da yafi to su zamna da kayan nasu shi yafi. Wallahu sami'un, Allah mai ji ne, alimun, Allah masani ne ga dukkan komai. Malami Allah ya ce a gaba.
ليس على الأعمى حرج ولا على الأعرج حرج ولا على المريض حرج ولا على أنفسكم أن تأكلوا من بيوتكم ولا على أنفسكم أن تأكلوا من بيوتكم أو بيوت آبائكم أو بيوت أمهاتكم أو بيوت إخوانكم أو بيوت أخواتكم أو بيوت أعمامكم أو بيوت أماتكم أو بيوت أخوالكم أو بيوت أخوالكم أو بيوت خالاتكم أو ما ملكتم مفاتحه أو صديقكم. ليس عليكم جناح أن تأكلوا جميعا أو أشتاتا. فإذا دخلتم بيوتا فسلموا على أنفسكم تحية من عند الله مباركة طيبة. كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تعقلون.
Yanzu sai Allah maɗaukakin sarki je ƙara gaya mana me wasu ladubban da ya kamata a ce mun yi su. Shine kadiyar a'a, ina kake da damar ka je ka ci abinci, babu damuwa. Sannan kuma da Allah ya kawo hukuncin da makafi da guragu, sai suke ganin wasu hukunce-hukunce su ba za su iya bikiya ba. Sai Allah ce ku an muku rangwame, da makaho da gurgu da marasa lafiya, Allah ce ku an sauƙaƙe muku wasu al'amura. To shine sai Allah ya ce laisa alal a'ma harajun, babu laifi akan a'ma makaho, wala alal a'raj harajun, haka nan babu laifi akan gurgu, wala alal maridi harajun, haka nan babu laifi akan marasa lafiya, kai wala ala anfusikum, kuma babu laifi akan karan kanku ma gabaki ɗayan ku, an ta'kulu min buyutikum, ko a iya cin abinci a gidajen ku. A ya dama gidanka ai ka iya ci. Allah ya kashi nan da ya gaya maka me dan zai zakaro gidan 'ya'ya da gidan kaza. Bi ma'ana shi makaho, shi gurgu, kafin ya je ya nemo, Allah ya ba shi damar ka miƙa mashi abinci a gidanka ma ya ci abinci. Allah ce babu laifi ku ci abinci fi buyutikum, a gidajenku, aw buyuti aba'ikum, ko gidajen iyayenku maza, ka je ka ci a za maka abinci ka ci. Allah ce ba laifi ba. Aw buyuti ummahatikum, ko gidajen uwayenku mata, ka je ka ci abinci. Allah ya ce duk an baka dama. Aw buyuti ikhwanikum, ko gidajen ƴan uwanku, gidajen yayinka, ka je ka sa aka zuba maka abinci, Allah ya ce an baka damar wannan. Aw buyuti akhawatikum, ko gidajen ƴan uwanka mata, yalka, ka je ka ci abinci a can gurin, Allah ya ce an baka ne, an baka wannan damar. Aw buyuti a'mamikum, ko gidajen ƴan uwan babanka, wan babanka, kanan babanka, Allah ya ce babu laifi ka je ka ci abinci a can gurin. Aw buyuti ammatikum, ko gidan ƴan uwan babanka, yal baba ko kanwar baba, Allah ya ce ya halitta ne, babu laifi a nan gurin. Aw buyuti akhawalikum, ko gidajen yayin mammarka, wan mammarka, kanan mammarka, Allah ya ce an baka dama ka iza ka ci abin a can gurin. Aw buyuti khalatikum, ko gidajen ƴan uwan mammarka mata, yal mammarka, kanwar mammarka, Allah ce duka babu laifi. Kai aw ma malaktum mafatihahu, ko kuma gurin da kuke da iko a kan shi, Kuka mallaki makullin gurin, bi ma'ana ku kuke da sulɗa a gurin, Allah ce ku ci abinci. Ta au sadiqikum, ko gidajen abakanka. Duka Allah ya baka dama ne, babu harash, babu damuwa dan an kai maka abinci ka ci ne a wannan gurin. Sai Allah ya ce laisa alaikum junahun, hukunci kuma na gaba. Can maganar babu damuwa kai abinci a can gurin. Yanzu kuma kadiyar a'a, to yaya za mu ci abincin? Kowa a zuba mishi ko a gama a ci? Wasu suka yi gure je gurin annabi, ya ce annabi, ni na ci abinci ba na ƙoshi. Sai ya ce mishi tana yiwuwa kai da kake ci ko? Sai ya ce abin da ya fi ku ga muku ci kuma ku yi bismillah in za ku ci, zai ƙosa ku. Ya yi albarka, Allah na sayin albarka. Maimakon wancan kwanan shi daban, wancan Allah annabi ta a gama makayi guda, sai Allah ya sanya wa abincin albarka. Za ga in an wawara shi za ka ci bai ishe ka ba, shi ma ya ci bai ishe shi ba, amma za a gama na mutum biyu kuma ku shidda ku ci, kuma za ga ya ishe ku. Domin annabi ya ce abincin mutum ɗaya na isar mutum biyu, na mutum biyu yana isar mutum uku. Kenan maimakon da kowa kara kuma ya share nashi bai ishe shi ba, inda sun gama su biyu kuma su diya za su ci kuma, domin Allah yana sanya albarka a makayin da hannu ya mishi ne ya mishi yawa. To shine a nan Allah sai ya ce laisa alaikum junahun, babu laifi akan ku an ta'akulu jami'an, ko ku ci a tare a kwano guda, au ashtata, ko kuma kowa a zuba mishi nashi, amma wanda ya yi albarkar shine a gamu a gama a ci. Sai Allah ya ce to babu dan mun ce baka iya zuwa a zuba maka abinci, ta fa iza dakhaltum buyutan, idan za ku shiga gidaje, fasallimu ala anfusikum, Allah ce kuwa kan ku sallama. A ni zan wa kaina, in nawa dan uwana sallama kamar ni nawa kaina sallama, domin in nace assalamu alaikum, shi ma ta zai wa alaikum salam, kenan kamar mu muke wa junanmu addu'a. To shine Allah ya ce fa iza dakhaltum buyutan, idan za ku shiga gidaje, to fasallimu ala anfusikum, kuwa kan ku sallama, tahiyyata min indillahi, wannan gaisuwa ce daga wajen Allah, mubarakatan, mai albarka, tayyiba, tsarkakekkiya. Kazalika yubayyinu lakum al-ayati, kamar haka ne Allah ke bayyana mana hukunce hukunce, la'allakum ta'qilun, Allah ce koma hankalta. Duka wannan Allah ya tsara mana komai. Mun gaya muku babu wani abu na zamantakewa na alaƙar gida da Qur'ani bai kashi ba. Kaga haccin abinci wa komi musulunci ya ga maka. Malami Allah ya ce a ƙarshe:
إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله وإذا كانوا معه على أمر جامع لم يذهبوا حتى يستأذنوه، إن الذين يستأذنونك أولئك الذين يؤمنون بالله ورسوله، وإذا استأذنوك لبعض شأنهم فأذن لمن شئت منهم واستغفر لهم الله، إن الله غفور رحيم. لا تجعلوا دعاء الرسول بينكم كدعاء بعضكم بعضا، قد يعلم الله الذين يتسللون منكم لواذا، فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم. ألا إن لله ما في السماوات والأرض، قد يعلم ما أنتم عليه ويوم يرجعون إليه فينبئهم بما عملوا، والله بكل شيء عليم.
Yanzu kuma Allah baicin ya gaya mana hukunce-hukunce, sai ya rufe surar da bayyana mana muminai abin da ya kamata su yi ladabi tare da shugaban halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dole sai an girmama annabi, dole sai an ɗauka annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine Allah ya ce wai su wane ne muminai na gaskiya, su wane ne cikakkun muminai? Allah sai ce innamal mu'minuna, bari dai kaga kawai cikakkun muminai, muminai na gari su ne alladhina amanu billahi, su ne wanda suka imani da Allah, wa rasulihi, da ma'aikin shi, wa idza kanu ma'ahu, idan sun kasance tare da annabi, ala amrin jami'in, a wajen wani al'amari na taro na gangami, kamar sallar idi, Kamar sallar Juma'a, kamar gurin yaƙi, a ce dai akwai gangami za a haɗu, annabi yana nan. To lam ya zahabu, ba sa shiriya, hatta yasta'dinu, sai sun nemi izini a gurin annabi.
Mm.
Su in dai an haɗa wata mahaɗa, annabi yana zamne, babu yadda za a iya koma gida sai ya gaya wa annabi, ce annabi zan koma gida in yi kaza. Kaga ladabi ga annabi sallallahu alaihi wasallam.
Mm.
To shine Allah ya ce idan sun kasance tare da annabi a wani al'amarin da ake haɗuwa, to lam yadhhabu, ba sa shiriya, hatta yasta'zinuhu, sai sun nemi izini a wajen annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ce innal ladina yasta'dinunaka, Allah ya ce annabi lalle wa'annan waɗanda suke neman uzuninka, ula'ika alladhina yu'minu billahi wa rasulihi, wa'annan su ne suka yi imani da Allah da ma'aiki.
Mm.
Ashe ka zamna wajen annabi ba za ka tafi ba sai ka nemi izini, to wannan cikakken imani ne. Sai malamai suka ce wannan yakan gangaruwa ne akan dukkan shugaba. Idan kuka je taɗuwa da shugaba da jagora sai aka haɗu, to kar ka zare ka tsere ba tare da shi shugaban naka ba ya san kai me Ka tafi.
Ka tafi. Mm.
Ka gaya mashi in za ka tafi, ya san da cewar ya san da ɗaya da kabi da izinin shi ka tafi. To shine Allah ya ce fa iza sta'azanuka, idan sun nemi izini a wajenka, li ba'di sha'anihim, ga wani al'amarinsu, to fa adhan liman shi'ta minhum, kawa wanda ga dama izini, kuma wastaghfir lahum Allah, ka nema musu gafara a wajen Allah. Kaga fa, saboda duk abin da aka haɗu da annabi bai kamata ba ka shiri ka bar annabi, saboda haɗuwar ku da annabi maslaha ce amma, kai kuma maslaha ka ta gida taka ce khasa.
Mm.
To kamata yi ka rinjayar da maslaha ta gaban annabi da maslaha gidanka. To shi yasa a nan Allah ya ce in sun nemi ka musu izini, ka musu izini, kuma ka nema musu gafara a wajen Allah, saboda sun zaɓi abin da zai gyara su akan abin da zai gyara al'umma.
Mm. Mm.
Ka nema musu gafara, kuma inna Allah ghafurur rahim, Allah mai gafara ne kuma mai jin ƙai ne.
Mm.
Sai Allah ya ce la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a ba'dikum ba'da.
Gaskiya ne.
Sai malamai suka to wannan ayar fassara wajen uku gare ta. Kenan la taj'alu du'a ar-rasuli, kada ku maida kiran da kuke wa annabi yadda za ka kira abokinka ka ce wane Ali, Umaru, Faruku, da annabi ba mashi wannan abu. A'a, yadda za ka kirayi abokinka Allah ya ce ba ka za ka wa annabi.
Mm.
Ko Allah da ya halicce shi bai kira shi ba da Muhammadu, babu. Sai ya ayyuhan nabiyyu, ya ayyuhan rasulu, ya ayyuhal muzammil, ya ayyuhal mudassir. To Allah ya ce ko ɗaya in zaka kira annabi kada ka kira da ka kira abokinka.
Mm.
Ɗaya kenan. Wasu ka ce a'a, la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a ba'dikum ba'da, kadda ku mai da kiran da annabi yake muku kaman yadda kiran kake wa abokinka ne. In annabi ce ku zo a je guri kaza, kada ka ɗauki matsalar kamar yadda abokin zai zo ka raka na guri kaza.
Mm.
Gayyatar annabi ba ɗaya ba da gayyatar abokinka.
Mm.
Shi yasa in annabi ya ce a huta, kar ka ce a bari in shawara, dole ka huta. Kar ka me da kiran annabi da yake maka gayyata kamar gayyatar ɗaiɗaikun ku ci.
Abokin. Mm.
Wasu ka ce a'a, la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a ba'dikum ba'da, kadda ku ɗauki addu'ar annabi kamar addu'a ɗayan ku cewa in annabi ya ce ku yi kwaƙi, annabi addu'a zai muku, addu'ar annabi ku bata faɗuwa ƙasa. Ni zan maka addu'a, Allah in ya ga dama ya amsa ko ya ki amsa, amma annabi in ya ce Allah ka musu kaza, abin sai ya sami.
Mm.
Kenan ku yi hankali da sabawa annabi, tana waye muku mummunan addu'a kuma kama ku Kama ku za ta yi.
Za ta yi. Mm.
Kenan ko ka ɗauka la ta ji alu du'a ar rasuli, kadda ku me da yadda kuke kiran annabi bainakum, la taj'alu du'a ar rasuli bainakum, kadda ku me da, kadda ku sanya kiran da kuke wa ma'aiki a tsakiyar ku ka du'a ba'dikum ba'da, kaman yadda sharan ku ne ke kiran share.
Share.
Ko kuma ka ce la taj'alu du'a ar rasuli, kadda ku sanya gayyatar da annabi yake muku kamar gayyatar tsakanin mace, ba ɗaya bace gayyatar annabi, ba irin taka bace.
Mm.
Kai na gara ma in ce to na je ko ba na je ba, amma ta annabi wa to da ka amsa.
Mm.
Kuma kadda ko kun fasara shi la taj'alu du'a ar-rasuli, kadda ku ɗauki addu'an da annabi zai yi a tsakaninku ka du'a'i ba'dikum ba'da, kamar addu'a ta ce ko addu'a da ka ce taka da tawa, Allah ya iya amsa ko ya ki amsa, amma ta annabi wa amshashiya ce.
Karɓaɓɓiya ce. Mm.
To sai Allah ce qad ya'lamu Allahu alladhina yatasallaluna minkum liwaza.
Mm.
Allah ya ce tabbas haƙiƙa Allah ya san waɗanda suke sararewa daga cikin ku a ɓoye su bar gurin annabi. In sun ga an haɗu jama'a, wani sai ya ce bari ɗan yi baya, in na laɓe sai in huta, annabi ya gani ba ma. Allah ya ce Allah ya sanar da shi. Ku yi hankali, ni ka iya ɓoya ban ganka ba, amma waɗanda suke zauwa a gaban annabi kuma sai su ware, in sun ga annabi ya hau mumbari ko yana kaza, wani sai ɗan laɓe da kaɗan sai ya zare ya takalmi ya shiri. To shine Allah ce ku gaya musu Allah ya san da su.
Mm.
In kun ɓoye annabi, qad ya'lamu Allah, haƙiƙa Allah ya san alladhina yatasallaluna minkum, waɗanda suke zarewa daga cikin kuliwa za a ɓoye suna barin gurin annabi.
Mm.
Allah ya san da su. Sai Allah ya ka aya, saƙo ne hali ila yawmil qiyamati.
Mm.
Da ni ayar akai na take, kai ma akan ka take, kowa akan shi take. Duk lokacin da annabi ya ce mana kaza, mu kuma muka ce kaza za mu yi, to Allah ya ce ku yi hankali, abu biyu muke tsoron ya same ku: ko wata fitina ta same ku. Malamai suka ce me fitina? Kashe juna. Wasu suka ce ko kuma wata azaba mai daɗi Allah ya san kowa garin. Saɓawa umarnin annabi ba ƙaramar matsala ba ce.
Mm.
Shine Allah ce falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim.
Ale.
Sai ka ce alladhina yukhalifuna an amrihi, waɗanda suke sabawa umarnin annabi, falyahzar, su yi hankali, an tusibahum fitnatun, wallahi kada wata fitina ta same su. Duk abin da kake so aka ce annabi ya ce, bar naka ka kama na annabi.
Mm.
Duk iya san ranka, annabi ne sama da kai.
Gaskiya ne.
Allah da ma'aiki kaɗai ake neman yarda su, ba mutane ba.
Mm.
Ko kana son abu, ko da a gidanku ana son abu, ko da babanka yana son abu, annabi yake son kaza, dole ka bar nawa, in bar nawa, in bar naka, mu kama nawa na annabi. In kuma ka ce ba haka ba, to Allah ya ce ku yi hankali, ko ta fitina za ta same ku, ko wata azaba mai radadi. Shi yasa a kullum zaman lahiyarka ka wa shugaban halitta biyayya.
Mm.
In muna son kwanciyar hankali, mu wa annabi biyayya. Shine Allah ce falyahzar, su yi hankali, su wane? Alladina yukhalifuna an amrihi, waɗanda suke sabawa umarnin annabi, an tusibahum fitnatun, kar wata musiba ta same su, aw azabun alim, aw yusibahum azabun alim, ko wata azaba mai radadi ta same su.
Mm.
Sai Allah ya ce ala, ku saurara, ko ka yi biyayya ko kar ka yi biyayya, so ka yi saƙon da Allah ya ce ca inna lillahi ma fis samawati wal ard.
Mm.
Dukkan abin da ke samai da abin da ke kasai gabaki ɗayan shi mallakar Allah ne. Qad ya'lamu ma antum alaihi.
Mm.
Tabbas Allah ya san halin da kuke kan shi, ya san matsayin da kuke kan shi, biyayya kuke yi ko saba mishi kuke, wallahi Allah ya sani.
Mm.
Wa yawma yurja'una ilayhi, ranar da za a koma zuwa ga Allah, fa yunabbi'uhum, Allah zai ba kowa labari, bima amilu, da abin da suka aikata. Wallahu bi kulli shay'in alim, Allah masani ne ga dukkan komai. Wannan su ne ayoyi guda 63 na wannan sura mai albarka, wanda Allah yake bayyana mana halal da haram, me ya halitta, me bai halitta ba, dukkan wata mu'amala ta zamantakewa Qur'ani ya bayyana mana shi. Muna roƙon Allah madaukakin sarki, abin da muka faɗa a wannan suran, Allah ba mu damar aikatawa, na nisanta Allah ba mu damar nisanta. Allah ka wa rayuwar mu albarka, Allah ka ba mu damana mai albarka. Ya Allah, marasa lafiya Allah ka ba su lafiya, mahaifanmu da ka amsa rayukansu Allah ka gafarta musu, Allah ka kai ladan cikin ma'aunin ladan su. Ya Allah, ka ɗauka mu duniyar lahira. Akwai su bayan Allah suna barar addu'a, mu sa cikin addu'a buƙatunmu da namu da nasu gabaki ɗaya. Allah biya mana gabaki ɗaya. Allah ɗauka mu duniyar lahira, Allah ba mu kwanciyar hankali. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.